الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عونك يا معين، والله المستعان على ما نقول وكيل. Amma ba'd, ‘yan uwana musulmi, ne mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a mai tarin falala, wanda wannan gaba za mu kira ne ga al'umma mu tunatar da kanmu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Allah yana gaya mana cewa wa tubu ilallahi jami'a ayyuhal mu'minina la'allakum tuflihun. Can kuma inda Allah yake gaya mana cewa astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. A wata ayar Allah yake ƙara gaya mana cewa wa tubu ilallahi jami'a. To na'am, Allah cewar mu tuba zuwa Allah, mu tuba ba wai tuba irin na zara bunu ba. Wannan za mu kira ne ga al'umma subhanahu wata'ala, kasancewar abin da yake faruwa duk lokacin da muka bar koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to dole a sunnar Allah subhanahu wata'ala sai ya jarrabe mu da fitintunu da abubuwa da dama waɗanda ba a taɓa tunaninsu ba. To kusan idan muka duba a wannan zamani abubuwa da suke faruwa, sai ka ga gaba ɗaya mutane sun manta da Allah subhanahu wata'ala, sun na tunanin wani mutum zai ma wani abu face wanda Allah bai dangana da shi cewa zai kasance daga gare ka ba. Sai ka dinga tunanin a'a, wane shi zai ma arziki, ko kuma wane shi ne zai hana ka talauci, ko kuma makamantan wayannan. Wanda Allah subhanahu wata'ala shi yake gaya mana cewa mai ya tawakkala ala Allah fa huwa hasbu, kuma Allah shine mai arziki kuma mafificin masu arzikawa. Haka Allah subhanahu wata'ala yake. Muna fuskantar masifu da dama da bala'o'i, kuma duk ba wai wani abu ne ya jawo wayannan fushin Allah subhanahu wata'ala ba, illa abubuwan da hannayenmu suke aikatawa. Manzo Allah yake gaya mana cewa duk lokacin da masifu suka yi yawa, kuma can inda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa idan muka fifita wasu abubuwa na dukiya da 'ya'ya da mata da dabbobi, ya lissafo mana su a ƙarshen aya, Allah yake gaya mana cewa duk idan muka fifita su akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake ce mana fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. To yanzu Allah ya kawo mu wani zamani, wata gaba wanda mutane da dama, mutum sai ka ga yana hawan ƙawara, yana siɓil da baka akan faɗar kalma wa sallama, wanda da dama za ka ga ana samun irin wannan. To muddin za a ce hakan tana kasancewa, duniya ba za ta zauna lafiya ba, saboda an taɓa wa Allah abin da yake so, kuma an bar koyarwa ta manzon Allah. Haka zalika duk irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, duk sanda aka ce masifu sun yi yawa da saɓanni da suke ta faruwa a tsakanin al'umma na zinace-zinace da kidnapping yanzu da yake faruwa da sauran abubuwa dai waɗanda babu su a zamanin dama, yanzu mu wannan lokuta ana yin su ana ƙarawa. To dole ba za a zauna lafiya a cikin wannan duniya ba, ba don komai ba saboda irin abubuwan nan da ake aikatawa. Yadda Allah yake gaya mana cewa duk lokacin da wasu al'umma suka kasance suna aikata saɓo, akwai al'ummatan baya da suka gabata an hana su su ranar Asabar, wa'yansu suka ce a'a sai sun yi, wasu suka ce ba za su ba, wasu suka ce a'a su sai sun hana kuma ba za su yi ba. To Allah da ya tashi saukar da azabarsa ba wai warewa ya da wayanda suka ce ba za su yi ba kuma ba za su hana a yi ba. Wayanda dai suka tsira su ne wayanda suka ce ba za su yi ba kuma sai sun hana a yi. Wayannan zan yi kira da malamai a nan, wannan haƙƙin al'umma yana kansu, kuma su ne magada manzon Allah, magada annabawa sallallahu alaihi wa sallama, wanda annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa malamai su ne magadansa. To duk sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk lokacin da ka tashi Allah ya sallada ka akan al'umma, ka zama wani jigo a lamuransu, to dole sai ka fuskanci wani ƙalubale, domin tafarkin annabawa aiki ne wanda ba za ka yi tunanin cewar Za ka samu wani abu a nan duniya ba, a'a, a lahira ake girbarsa, wanda a duniyan ma ana samun abin da kake gani. Duk wanda ya hau wannan tafarki, to dole sai ya yi haƙuri da ƙalubale na rayuwa. Sahabin manzon Allah ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, ina son ka." Ya ce, "Ka tanadar wa talauci wajen zama a gida." To haka sunna Allah take, duk sanda ka kasance nasa, to sai ya dinga jarraba ka daidai da imaninka. To haka zalika wayannan abubuwa da suke faruwa, su ma 'yan kasuwanninmu zan yi kira da su gwamnatocinmu a wannan ɓangare, wanda a duk lokacin da ya faru, masifu suna faruwa, ana daƙile yanayin shiga da fice, kamar yadda sunna ta koyar mana. Manzo Allah yake gaya mana, idan an kasance masifa tana gari, to wanda yake cikin gari kar ya fita, haka zalika wanda yake waje kar ya shigo. To mu yanzu ina shugabanninmu suke? Duk gaba ɗaya nauyin al'umma fa yana kan jagorori. Hakan da ke faruwa, wanda shugabanni gaba ɗayansu hankalinsu yana kan me za su samu, me za su gyara miyarsu, sun manta da nauyin al'umma da yake kansu. Sayyidina Umar fa jaki ne ya tuntuɓe a zamaninsa, hankalinsa ya tashi, ya dinga kuka, yana tunanin yanzu gashi bai gyara hanya ba, dabba ta yi tuntuɓe, yana tsoron ka Allah subhanahu wata'ala ya kama shi. Kuciya ce a daji ta tafi tana kiwo, ta rasa ruwan da za ta sha, sai ta yanke jiki ta faɗi saboda rashin ruwa. Da ya zo aka farka aka gane ba rashin abinci ba ne, a'a, rashin ruwa ne. Ya sa aka dinga bin wasu kilomita sai a yi rijiya saboda tsuntsaye su dinga samun ruwan da za su sha. To wa'annan su ne shugabannin da suka gabata da halifofi na manzon Allah. Amma a haka za ka ga wani saboda zalunci yana danganta irin mulkin su Sayyidina Umar da su Sayyidina Abubakar da wa'annan mulkin da yake faruwa yanzu. Wannan ya zalunce su. Mutuƙar za a dinga yin irin wayannan, duniyar ba za ta zauna lafiya ba. Babban abin duba a nan, mu koma ga Allah. Wannan duk abubuwan da muke faruwa da yake faruwa a wannan lokuta, idan muka koma ga Allah, yanzu gashi ana ta fama da corona virus, hankalin mutane ya tashi, wasu ma suna mantawa da Allah, har a zo a dinga cewa wai ka buɗe Alƙur'ani zaka ga gashi najasa, na cewa ka jiƙa a ruwa. Ana yi wa ma'aikin Allah ƙarya a ce wai an yi mafarki da shi ya ce za a ga gashi a cikin Alƙur'ani a jiƙa a sha. Ya ce wannan magana ba gaskiya ba ne, gashi najasa ne, kuma ma'aikin Allah ya gaya mana cewa ba a magani da najasa. To al'umma, ina muke tunanin muka sa kanmu? Kada wani abu ya sa mu hadan ko abu ya abin na hankali ya dinga guduwa. Duk abin da zai faru a dinga sara mu ma'aikin Allah ya koyar da mu Alƙur'ani waraka ne ga dukkan komai. Ma'aikin Allah har ya ce ma wanda Alƙur'ani bai warakar da shi ba, ka Allah ya warkar da shi. To kuma sai a ce ka ɗau gashi, shikenan a dawo da abubuwa na maguzanci. Wannan abun ba daidai ba ne. Yanzu abubuwan da yake faruwa, hankalin mutane ya tashi. Da za mu koma ga Allah mu tuba yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, to duk waɗannan masifu da suke faruwa, tunda har gashi wani kafiri yake bayanin cewa da manzon Allah zai dawo duniya, kafin a zuba masa shayi a cikin ɗan kofi, a zuba mai shayi a cikin kofi, kafin ya gama shan wannan shayin ma'aikin Allah ya gyara duniya. A yanzu ma ana kan wannan tafarkin. Duk lokacin da muka koma sunnan ma'aikin Allah, muka riƙe abin da ya ce, muka bar abin da Allah baya so, to duk wannan abin zai wuce. Allah subhanahu wata'ala zai saukar da arzikinsa, ya saukar da rahamarsa. Haka Allah ya gaya mana a wata aya ta Alƙur'ani. To haka zalika su shugabanninmu, idan ka kula yanzu mu wannan abu da yake faruwa, an ce a datse mu talaka da malamai, ana malamai faɗa, tunda ba su da ikon hana, ba su da ikon sawa, aikin yana wajen shugabanni, su ne masu madafun iko. Yanzu idan muka kula a ɓangaren tashoshi da wasu al'amura, motoci dogaye da ake cututtukan nan sun taso ne daga ɓangare na kudancin ƙasar nan. To me wane mataki ya kamata a ce an ɗauka? Sai gwamnati ta duba ta ga daga ina ta taso, to sai a yanke alaƙar shigowa daga wancan ɓangare zuwa wannan ɓangare. Gwari-gwari muna da tashoshi da dogayen motoci suke amfani da su. Aƙalla ba a ƙasar ba, a kullum sama da mota 10 tana tashi daga Kano ko kuma daga wata jihar zuwa wata jihar. To me sai a daƙile wannan yanayin shige da ficen na wa'annan sauran motoci da al'amura, kuma a ba da wata kariya ga al'umma, ba don komai ba saboda kare al'umma da ragowar wa'anda ba su kamu da wannan lalura ba. Kuma duk wannan abu da yake faruwa, babban mafita mu koma mu roƙi Allah, mu ƙanƙame shi, mu ɗauki istighfar.